Tashar Kundin Shahara.
A nawa a shashen ina tunanin mai ƙaramin albashi ma bai isa ya ja da ni ba. Sai dai in ma kamun kai mai babban ma ina ji da mu ja da su. Na yi zaɓe a kwance. Suna na Duda Adamu a garin Gantsa, ƙaramar hukumar Buji a jihar Jigawa. Ina cikin mata da suka amfani dabbobin da mai girma gwamna ya bamu, Abubakar Badaru. Yakin, yaki, wallahi ankara suka yi. Kin ga yaki. Ado da Allah ka ɗan karɓo min su. Kowace mace a ƙaramar hukumar Buji ana an basu, kowace tana da dabba guda uku. An bani guda biyu mata da ɗaya namiji bunsurinsu. Farko ta haifa min guda ɗaya, ɗaya ta gamu da laruri. Ɗaya nan da ta gamu da laruri ta kasa. Amma wannan guda ɗaya haifuwar farko ta haifo min guda ɗaya. Aihuwa ta biyu ta haifo min biyu, daga nan kuma suke haifar uku uku. Idan na lissafi dai abin da suka haifa min, sun haifa min guda 20, ba ɗaya da iyayen nan guda uku su ne suka je guda 23. Ta farko na sa mata kyauta, na sa Husna, na sa musu 'yan biyu, na sa 'yan uku. Yanzu haka duk kowace na kira ta za ta iya zuwa da sunanta. Yaki, yaki Husna. Sakamakon wannan akuya da aka bani, ‘ya'yana suna makaranta. Da makarantar ba mu isa ba ma. Tunda a ciki na sayar na yi wa ‘ya'yana aure. Yanzu haka ina da iyaye guda huɗu. Kowace za ta haifi ‘ya'ya biyu, za ta haifi ‘ya'ya uku. Kaga ba wai shekara 2 da za ta zo ba ma, shekara 1 ma Allah shi ne kawai ya san abin da za su yaɗa mini. To ina tunanin a sanadiyar wannan dabbobi zan zama hashakiya nan da wani shekaru. In Allah ya yarda da ake sha'awar mace, zan shiga wannan layin. Ba sana'ar da za ta kawo min alkhairin da nake samu yanzu a sakamakon wannan dabbobi. Tunda wata 3, 4 zan iya sayar in rufa kaina asiri, in rufa yara na asiri. Tunda yara na dama marayu ne. Dama an gaya mana mu bashi aka bamu, ba bashi aka bamu ba. Sakamakon ba kuɗi za mu cira mu bayar ba. Dama da za a bamu an mana bayani, an ce in an shekara 2 za mu ɗauka yanda aka bamu guda ukun nan ƙananu, haka za mu ɗauka mu kirawo wadda ma muka zaɓa, wadda muke so a rayuwarmu ma, shi aka ce mu kawo mu basu. Kuma haka muka ɗauko muka kawo muka basu. Kowace yanzu haka akwai wacce ita ma wacce na bata a bana na bayar, shekara 2 muka yi aka neme mu aka ce mu kawo, to a shekara 2 mun bayar, a lokacin da na bayar ma har sun haifu a hannunsu. Ni dai a yanzu sanadiyar dabbobin nan da aka bani, a nawa a shashen ina tunanin mai ƙaramin albashi ma bai isa ya ja da ni ba. Sai dai in ma kamun kai mai babban ma ina ji da mu ja da su. Saboda me? He dai su zo gun mu su ara kamun wata. A yanzu ma dama suna zuwa. Ballantana aka ce an kwan biyu, shekara 1 ko 2. Ai kaga me ko mutum a federal yake ba a local government ba, da mu iya ja da shi saboda sanadiyar wannan dabbobi.